إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya zo da mu a cikin wannan gari Adarawa ta ina? Adarawa Tsaki, domin yin wa'azi da tunatarwa na addinin Musulunci. Alhamdulillah, malamai sun gabata sun gabatar da wa'azuzzuka masu kima, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Da akan abin da sun ka faɗi mun ka tashi da alhamdulillah. Kiran duk guda ne, jan hankalinmu zuwa ga biya ga Alƙur'ani da sunnan manzonsa annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da irin wannan kira ne lokacin da ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta fito, ish'ar nata moto shine la da'ata liman lam yuti Allah Wa rasula. Babu da'a, ba biyayya, ba biya ga duk wanda bai bi Allah ba, bai bi manzonsa ba sallallahu alaihi wasallam. Da wannan kiran ne ƙungiyar ta ci nasara a cikin duniya. Amma yau wannan moto an canza shi, har ana samun mutum sukutum mai iddi'a'in mataimakin sakatare na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna yana kushe wasu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don biyan buƙatocin rayuwa. Ya buɗe baki da kai ne ya ce sun ga wata a garinsu, amma sun yi biyayya ga sarkin musulmi, ba za su yi azumi ba. Kaga wannan duk littattafai na magabata da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk an kekkece su, an yayyage su, an yi watsi da su. Ashe da'an wani mutum tana gaba ga da'a Allah, tana gaba ga da'an manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'amari ya lalace. Ba wani malami da ya gabata cikin malaman ƙwarai wanda ya yi magana irin wannan. Hasali babubbuka akwai cikin littattafai na addini game da menene hukuncin wanda ya ga wata shi ɗai, mi zai yi, a zai yi. To har ka buɗe baki ka ce kun ga wata, kaga ba mutum guda ba. Amma kuma zaman ganin watan sai ya zama an ka aje shi, an ka yi da'a ga wani mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan uwa musulmi, Allah madaukakin sarki yana aiko manzanni don kada ranar tashi alƙiyama mu tashi mu kafa wata hujja gaba ga Allah wadda zai hana Allah shi muna azaba. Da zarar an ka aiko manzo, to biyan manzon nan ya zama wajibi. Rusulan mubashirina.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة، لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما.
Afwan, nice mataimakin sakatare, a'a, ashe shugaban majalisar malamai na ƙasa shine ya kwanci hadisan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai ko ji tsoro ba. Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Nisa'i aya ta 100 da ainihin 65, Allah ya ce rusulan, manzanni da kuke gani waɗanda Allah ke aikowa a cikin Bani Isra'ila, Allah ya aiko manzanni 8,000. Bani Isra'ila Allah ya aiko manzanni 8,000. Waɗanda ba su ba, Allah ya aiko manzanni a cikin su har manzanni 4,000. To manzannin, Allah madaukakin sarki ya ce dalilin zuwansu mubashirin, don su zo su yi bishara ga mutane waɗanda sun ka aikata ayyukan ƙwarai, sun ka bi manzannin nan, su yi musu bishara da gidajen aljanna. Mubashirina, don su yi bishara ga waɗanda suka aikata ayyukan ƙwarai, sun ka bi Allah, sun ka bi manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa akwai gidan aljanna a gare su. Da haka ashe zuwan manzanni rahama ne, zuwan manzanni albarka ne. Manzon ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wanda hukuncinsa, shari'arsa madin ila yawmil qiyama. Shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai dogewa har zuwa tashin alkiyama. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ambata cikin Qur'ani cewa wa khataman nabiyyin, annabi shine cikamakin annabawa, ba wani annabin da zai zo bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani mutum da zai zo ya ce an kawo mai wata salati, Salatul Fati, a cikin wani takarda ta haske, ko akwai wani wuridi da za a yi, Jawharatul Kamal, wanda an ka kawo bayan wucewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙarya yake yi, makareci ne. Kuma wannan salatin, wannan jawharar, kafiran abubuwa ne wanda duk ya bi su ya bi kafirci. Ba wani hukunci da zaka zowa da shi, wani addini da zaka zowa da shi bayan wucewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan ya zama addini. Annabi ya ɓoye manzanci kenan, akwai abin da ya tafi bai faɗi ba. Annabi shine cika makin annabawa. Hadisi manzo rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce la nabiyya ba'di, ba wani annabi da zai zo bayana, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzanni rahama ne, su faɗa muna, su ba mu bishara da gidajen aljanna akan ayyukan ƙwarai da mun kai tsaye mun ka aikata. Wa munzirin, kuma su kasance masu gargaɗi, suna masu gargaɗi da cewa akwai gidan wuta ga wanda ya saba ma Allah, ga wanda ya saki hanyar annabawa, ga wanda ya saki hanyar annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wai duka wannan me yasa Allah ke aiko manzannin? Li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, don kada mutane su samu wata hujja wanda za su kafa ma Allah, wanda za su faɗa ma Allah a ranar tashi alƙiyama bayan Allah ya aiko da manzanni. Saboda haka duk wanda bai bi karantar su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, bai yi sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai yi azumi irin azumin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai yi aikin hajji ba irin aikin hajjin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, kada ya ɗauka cewa yana da hujja ranar tashi alkiyama. Duk abin da za ka yi, ka tsaya ka auna shi da sunnan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanga yayi daidai da sunnan manzon Allah ko bai yi ba? In bai yi ba, wallahi ka bar shi, kamar da Shehu Usman ya ambata ta game da wallahu bi rahmati. Babu alkhairi ga kowace irin bid'a, kirkiro wani abu a sanya cikin wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan wucewarsa. Saboda ga hadisan manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam tare da mu don su walwale muna kowane irin saɓani wanda ya tattaru a tsakaninmu, sai in ba wannan addinin an manufa ba. Don yau da yawa mutane manufa ta canza daga addini na Allah zuwa ga soyar da mutane da neman abu ga mutane. Da yawa abubuwan da mutane suke jiwa zuwa gare mu, abin nan su ya kamata a jefa da su, amma rashin ta faɗi sai kaga sun jeho wai neman shuhura, neman ɗaukaka ne, neman shahara ne, neman kaza ne ke sa mu karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ke sa mu yi wa'azi, ko ke sa mu aza mutane ga hanyar ƙwarai. Anya mutumin da ke haɗin karatu wanda shike ya karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanto ayoyin Alkur'ani yadda suke, ana kiran wannan mutum mai son shuhura, mai son ɗaukaka, mai son shahara? Wannan magana ce ta rashin faɗi. Sun zo da sabon addini, ku kuka zo da sabon addini, ku da kuka canza magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ku kuka zo da sabon addini. Wannan ilimi da Allah ke baku, ya ku malamai, ba Allah yana baku ilimin ba ne don ku nemi duniya ko don ku yi alfahari akan mutane. A'a, ana baku ilimin ne don ya zama tsira da rahama gare ku, don ku fitar da mutane daga cikin duhu ku kai su zuwa ga haske na shari'a. Malamin da ya sauka, na ji ya karanta kissar Bil'am bin Ba'ura, malamin lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Duniya ya bi ya halaka, ga tarihin sunan ya wanzu a cikin Alkur'ani, Allah ya faɗa mana. Don kar a samu malamai su yi koyi da Bil'am bin Ba'ura, ya haddace Attaura, ya san suna Allah mahi girma, mahi ɗaukaka, wanda ya aka kira Allah da shi Allah yana karɓa, amma bai yi amfani ba. Ya bi son rai, ya bi son mata, ya bi son duniya, an ka girmamai su, yadda mata, yadda duniya, ya halaka. Abin da ke faruwa shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Abu Dawud ya fitar da shi, hadisin sahabi Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda, ya ce man ta'allama ilman, duk wanda ya nemi ilimi, ya malamai, mimma yubtagha bihi wajhu Allah azza wa jalla, ilimin da ake neman yarda Allah da shi mai girma da ɗaukaka, ilimin sanin Allah, ilimin da ake sanin Allah da shi, wanda ake kiran mutane su zo gare shi, amma shi la ya ta'allamuhu, bai nemi ilimin nan ba, illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya, sai don ya samu wasu uruba, wasu kaya na duniya, mulkin duniya, kuɗi, ɗaukaka, wani abu na duniya ya kabiɗa ta hanyar ilimin nan. Sai ya ga mutane suna shushuta kansu ga shugabanni, wai shugabanni su san su, su ba su wani abu, su yi musu wani abu. Aikin banza, wa kare wanka, in ji wa, in ji Bahaushe. Ai kai da Allah ya ba ilimi na addini, kai ya kamata a biya, ba kai ka bi ba. Ka wuce biya ga kowa a matsayinka na malamin addini. Ka wuce neman yardar wani in ba Allah ba. Allah da manzon Allah su ya kamata ku yardar da su in kun kasance mu'minai, ba ku yardar da wani ba. Saboda haka wanda ya nemi ilimi don ya samu kayan duniya, manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yajid arfal janna, wallahi ba zai ji kamshin aljanna ba yawmal qiyama, ranar tashi alƙiyama kamshin aljanna ba zai ji ba. Wani hadisi yayi bayani ana jin kamshin aljanna da tahiyar tsakaninka da ita shekara 500. To kamshin aljanna, wanda ya nemi ilimi don duniya kawai, don ya samu duniya, ya koma duniya shi ka biɗa da ilimin da ya samu, to ƙamshin aljanna ba zai jiya ba. Hadisin da Abu Darda ya ainihin wato ruwaito, wanda Imamu Tirmidhi da Imamu Abu Dawuda duka sun ainihin wato kawo hadisan ko hadisin a cikin littafansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika malamai da kuke gani warasatul anbiya, su ne magada annabawa. Ayyukan da annabawa sun kai na shiryar da al'umma, na yin wa'azi, ya komo gare ku, ku an ka ba gadon wannan abu. Rashin kwaɗai, rashin bin duniya, ku an ka ba wannan abu, ku malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa annal anbiya, su kuma annabawa, lam yuwarrisu dinaran wala dirhama, ba su bar gadon dinari ko dirhami ba. Ba kuɗi annabawa sun ka bar gado ba, ba kuɗi ba, ba kayan duniya ba.
Innama warrasul ilma, abinda suka bar gado shine ilimi, a yi ilimi, a karantar da ilimi. Amma yau malamai ba haka bane. Wani in ya san ɗan siyasa ta bai son abu kaza, bai faɗi ne. In ya san ɗan siyasa ta ga abin da ya kaso, shi zai faɗi, ba abin da Allah da manzo Allah ke so ba. Wannan ɓata ce kuma kuskure ne babba. Saboda haka ilimi sun ka bar gado, man akhadha bihi, duk wanda ya yi riko da wannan ilimin da annaba sun ka bar gado, ya sanar da shi ga al'umma ba tare da kwaɗayin wani abu ba, akhadha bi khazzin wafirin, wallahi ya yi riko da rabo wanda yake mai tarin yawa. Ya riƙe abu wanda babba, yana bisa ga babban abu, yana bisa ga rabo babba. Saboda haka wajibi ne malamai ya kasance sun ji tsoron Allah, sun yi tsaye akan al'amarin gaskiya, ba akan ƙarya ba. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imamu Tirmizi da Nisa'i da Ahmad suka kawo shi a cikin littafansu, wanda hadisi ne na Ka'ab bin Iyad, yake cewa manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli ummatin fitina, hakika kowace al'umma tana da fitina wanda Allah ka jarabta ta da ita. Fitina wata jarrabawa wanda Allah ka yi mata. Wa fitinatu ummati almal, annabi ce fitina al'ummata shine dukiya. Dukiya, duk malamin da an ka watsa ma dukiya, sai ka ga ya bi dukiyar nan ya saki addinin Allah. Wani malami yake faɗa mini, yana daga cikin 'yan kwamiti na ganin wata yanzu haka, na kwamitin ganin wata na sarkin musulmi. Ya ce wallahi malam, mun tabbata abin da kuka waɗi bisa gaskiya kuke, abin nan da kuka yi gaskiya na, amma wallahi mu dai wallahi ba mu iya yin haka nan. Ya ce wallahi ba su iya yin haka nan. Don me? Ya ce wallahi ɗan abin nan da suka bamu za su bar bamu shi, abin nan da suka bamu za su bar bamu shi. Ba wani ya faɗa min ba, a ɗan kwamitin ganin wata shi ka faɗa min wannan, kuma ya faɗi ne don ya ƙarfafa mu da ka iyawa mu tafi mu yi ta yin addini na gaskiya. Su wallahi ba su iya shi. Kuma ni na yabe shi, insha Allah wannan kilik zai kai mai, zai gani kuma zai ce lalle an yi haka. Allah ya sawwaka. Fitinar da Allah ya jarabi wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce fitinar kwaɗai, kwaɗai, kwaɗai a kasa faɗin gaskiya. Allah ya sawwaka. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam da hadisi na Ka'ab bin Malik wanda Tirmidhi da Ahmad suka kawo, yace ma zi'ibani ja'iani ursila fi ghanam bi afsada laha min hirsil mar'i ala al-mali wa sharaf li dinihi. Yace kuraye guda biyu masu jin yunwa da an ka tura su a cikin garken ƙananan dabbobi, awaki ko tumaki, an ka tura kuraye guda biyu masu jin yunwa, me zai faruwa? Ha? To ɓarnar da za su yi a cikin garken nan na ƙananan dabbobin nan ba zai kai ɓarnar da son duniya da son mulki kawa mutum ga addini ne ba. Wanda ya ɗauki son duniya, son dukiya da son ɗaukaka, a naɗa shi muƙami ko a ɗaukaka shi, abinda suka yi mai ga addini ne, to ba zai kai ɓarnar da waɗanga Kurayen za su yi a cikin garken dabbobi ba. Nashi sai ya yi ɓanna, ɓannan sai ta yi yawa. Da kwaɗan abin duniya, kwaɗan abin duniya, kwaɗan mulki, a yi ma wani abu sai ka ce mulkin mutane ke ba da shi. Mulkin baki ɗaya ba nasu ba ne. Duniya, ɗaukakar ta duniya, dukiyar ba tasu ba ce. Alaramma, faɗa mana waƙa ba da mulki.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce, ka ce ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kai Allah, kai ne mamallakin mulki, kana ba da mulki ga hannun wanda ka so, kana karɓe mulki ga hannun wanda ka so, kana ɗaukaka wanda ka so, kana ainihin wato ƙasƙanta wanda ka so. Mulki ga hannunka yake, alkhairi ga hannunka yake, duniya ga hannunka take. Da haka ashe mutanen duniya ba su suke ba da mulki ba, ɗaukaka ba su suke basuwa ba, mai bashe ta shine Allah. Ka tsayo ga Allah, sai Allah ya kawo maka cin nasara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙara jan hankalinmu waɗanda ke son su bi gaskiya, su gane cewa biyar gaskiyar nan fa sai an dage. Wallahi da yawa malaman da ke ƙalubalanta hanyar nan ta bin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani sun san abin da suka yi ƙarya ne, amma daɗaɗa ma wani rai, son wani abun duniya shi ke hana musu su bi gaskiya wanda ya kamata. Sun sani ba ba sani ba. Saboda haka ‘yan uwan Bil'am bin Ba'ura ne, inda Bil'am bin Ba'ura ya tahi wanda ya zama, wallahi kun ka mutu ba ku tuba ba, kuma akan wannan hanyar za ku kasancewa. Manzo rahama sallallahu alaihi wasallam, hadisin sahabi Abi Huraira wanda Imam Ahmad ya fitar, annabi ya ce almutamassiku bi sunnati, wanda yayi riko da sunnata, wanda yayi riko da hanyata, wanda yayi riko da karantarsuwata, wanda bai da hanya illa hanya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ita ce har tashin kiyama babu canji gare ta. Wasu na cewa wai ai kwamfuta, na'ura, ilimin hisabi, ilimin taurari, ai ci gaba na, ai tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai harkar taurari. Ai hadisin da ya tabbatar da soke matsalar taurari ga al'amarin ibada, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummatan ummiya la naktubu wala nahsibu. Wannan hadisi annabi ya faɗe shi, ya ce mu al'umma muke ummiya wanda bata iya karatu da rubutu ba. Manzo rahama sallallahu alaihi wasallam ko da aka aiko shi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Allah ya kawo alqur'ani ya bashi. To ta yaka ce shi ya rubuta shi wanda bai iya karatu da rubutu ba? Ikra ma ana biqari'in, ikra ma ana biqari'in. Karanta, ya ce ban iya karatu ba. Karanta, ban iya karatu ba. Mala'ika Jibril yammace shi ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wannan har yanzu kana samun wannan a cikin littafan Kiristoci ma. Kirista ya san cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda a ummiyi. A ina? A cikin littafin Ish'aya'u, Sura ta 29 aya ta 12 a cikin Tsohon Alkawali.
Na littafin Bible. Me aka ce? And the book is delivered to him that is not learned, saying, "Read this, I pray thee." And he said, "I am not learned." And the book is revealed to him that didn't know how to read and write. And he was instructed to read, and he said, "I don't know how to read. I don't know how to write." An saukar da littafi zuwa ga wani wanda bai iya karatu, bai iya rubutu ba, ana ce mai karanta, yana cewa ban iya karatu ba. A cikin littafin Kiristoci, Tsohon Alkawari, Old Testament of the Bible. Kadiba, tambayoyi guda uku za su hitowa a cikin wannan aya ta Ish'aya'u. Waɗanne tambayoyi ne? An saukar da littafi zuwa ga wani wanda bai iya karatu da rubutu ba, wane ne? Ana ce mai karanta, wane ne ke ce mai karanta? Sannan wane littafi ne? Kiristoci ma suna da wannan rubuce, amma kai hankalinka bai kawo gare shi ba. Hankalinka bai kawo gare shi ba. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Almutamassiku bi sunnati," wanda ya yi riko da sunnata, da hanyata, da karantarwata, da hadisaina, ya yi riko da su inda ikhtilaf ummati, gun saɓanin al'ummata. Annabi ya san za a zo irin waɗannan lokuta na saɓani. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya ambata cewa Yahudu sun rabu kashi 71, Nasara sun rabu kashi 72. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sataftariqu ummati ala 73 firqa." Al'ummata za ta kasu kashi 73. Wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta kasu kashi 73. Duk kashin ga 73 manya-manya, kowane suna iddi'a'in shi musulmi na, shi ka musulunci na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninsu wuta sun kai illa wahida. Kulluhum fin nar illa wahida. Dukkaninsu wuta sun kai in ba guda ba, kashi 72 wuta sun kai, guda ɗai ita za tana aljanna. Sahabbai suka ce, "Wa ma hiya ya Rasulullah? Wace ce ya manzo Allah?" Ya ce, "Ma ana alaihi wa ashabi." Abinda nake bisa gare shi ni da sahabbaina. Ashe duk tsawon zamani, rabe-raben da za a yi da komi, addini na nan bai canza ba. Abinda bai zama addini ba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau bai zama addini. Da haka magana kwamfuta, magana masu hisabi, magana astronomers su faɗi kaza, wai wani ma yake ce mini, "Kai malam, ba a ganin ci gaba na an ka samu? Maimakon mu je diba wata, gashi an hutar da mu, illa kawai masu hisabi su yi calculation, masu sha'anin taurari su diddiba su sanan muna ganin wata ba a yaye shi ba ko an haihai, wai uwa ga wata." Shi yasa dukkanin malamai ahlus sunna da suna gabata, babu malami guda da ya yadda a yi aiki da ainihin hisabi, ilimin hisabi, ilimin taurari wurin tabbatar da ganin wata. Daga cikinsu akwai Imam Malik bin Anas, wanda muka ce waina ana biyan mazhaba ta. Imam Malik ya barranta daga duk wanda ya bi wata hanya ta cewa ga mazhaba ta, bai da mazhaba. Imam Malik bin Anas rahimahullahu ya ce, "Innama ana basharun ukhti'u wa usibu, fanzuru fi ra'yi, wa kullu ma wafaqa al-kitabu was sunna fakhuduhu, Wa kullu ma lam yuwafiq al-kitab was sunna fatrukuhu. Yace ni mutum nike, in ji Imam Malik bin Anas, ya ce ukhbi'u, saboda tawadu, ya ce ina kure ka kona Allah ya karɓi rayuwa ta ya barranta da duk abin da za a shafa mishi. Yace ina kure, ina kure. Yace sannan ina dacewa a maganar da na faɗi, a ilimin da na rubuta, ina yin kure kuma ina dacewa. Don haka ku riƙa bibi cikin duk abin da na kawo, duk magana ta, duk rubutuna, abin da ya yi daidai da littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku riƙe shi. Wanda bai yi daidai da littafin Allah ba da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku rabu da shi, ku rabu da shi, ku rabu da shi. Akwai wani daga cikin almajirai na Imam Malik bin Anas, ana kiran shi Ibn Wahab. Wata rana an kawa Imam Malik rahimahullahu tambaya game da caccahe yatsun ƙafafu a wurin arwalla. Ya ce ba ɗora ma mutane shi ba, ba sunna na ba. Ya ƙyale shi sai da mutane sun kawace su ya isko shi. Ya ce ana jikan malam, na ji an yi ma tambaya game da caccahe yatsun ƙafafu a wurin arwalla, kace ba sunna ba ne. Ya ce eh, ba sunna ba ne, ba ɗora mutane. Ya ce to mu ko gun mu akwai sunna, akwai hadisi annabi game da hakan. Ya ce karanto mai. Ya karanto mai silalen ainihin wato wannan hadisin har ya dangane. Ƙarshe yake wannan sahabin da ya rawaito hadisin ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana caccahe yatsun shi da ainihin hinsar, ƙaramin yatsansa a wurin arwalla. Ya ce wallahi wannan hadisi ingantacce ne, in ji wa? In ji Imam Malik. Ya ce amma wallahi ban taɓa ji ne ba sai yau. Saboda haka wace hayagaga za ka ɗauko ka liƙa ma wannan malami? Babu ta. Duk abin da ba sunnan manzon Allah ba ne, ko ya faɗa ya ce a aje shi. Shi yasa wata rana khalifa na lokacin shi yake to daga yau wannan littafi na Muwatta Malik shi za a mai suwa the book of authority, littafin doka, duk wanda ya saba mishi za a kamo shi a hukunta shi. Imam Malik bin Anas yana jin haka ya lallabo, ya zai ce la tafa'al ya amiral mu'minin, sarkin mu'minin, kaka kuskura kai hakan. Yace ina sahaba rasulullah sallallahu alaihi wa sallam tafarraqu fil amsar, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun warwatsu a cikin garuruwa, birane, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha kullu qaumin amman indahum, ko waɗanne mutane suka riki abin da abunsu wanda sahabban nan suka kai musu nami na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innama akhadtu ilmi ahli baladi, ni na da ke ilimin mutanen gari na ne kawai, mutane malaman da nittar a Madina su ne na karɓi iliminsu wanda suka samu ga sahabban da suka zauna a nan. Saboda haka ba kowane ilimi ne kewaye da shi ba, kakkai haka nan. Ya hana mai, ya ce don kai haka nan ka hana ma mutane aiki da abin da ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don ban da shi, don bai cikin littafi. Ya ce kakkai haka nan. Wanda malami ne mai insafi, mai adalci, Imam Malik bin Anas. Ba shi ba, duk sauran malaman nan babu wani malami guda da ya iddiayan abishi akan abin da ya zo da shi wanda ba daidai ba. Abin da a takaitaccen magana game da maganar su, suka ce idza sahha al-hadisi fa huwa mazhabi, idan hadisin manzon Allah ya tambata to shi a hanya ta kowane su, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i, duka ita an magana su da Imam Malik. Wani daga cikin su ya ce kai idan na faɗi magana kun ga cewa Ta saba ma magana Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sani ban da hankali, hankali na ya tayi a wani sai ya ce kai magana ta ku ɗauke ta ku buga ta ga gina, ku yi ta batun yan banza, ku kama maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik bin Anas yake cewa a cikin wani littafi da ake kira Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam Al-Qurtubi, gun tafsirin maganan nan faman shahida minkum ash-shahra, Imam Malik bin Anas yake cewa fil imam allazi ya'tamidu ala al-hisab, game da shugaba sarki wanda ke dogaro da ilimin hisabi, ilimin hisabi, ilimin taurari wurin tabbatar da ganin wata, annahu wada al'amari shike, la yuqtada bihi wa la yuttaba, ba a koyi da shi kuma ba a biyatai, ba a koyi da shi kuma ba a biyatai. In ji wa Imam Malik bin Anas. Ina yan ƙaryar Malikiya? Ƙarya kuka yan Malikiya. Kuma babu wasu malamai da sun kai gauni ƙwarai da gaske sun ka ba da force game da cewa shugaba bai da mashiga ga harkar ibada, harkar mu'amala. Shugaba ka cewa kakkai kaza ka ƙi, ko yi kaza, mu'amala. Amma harkar ibada, sallah, azumi, harkar ibada, suka ce babu mashiga, shugaba bai shiga, bai shigowa ya ce ai ya hana, a bai da mashiga wurin nan. Wai abu ya dace na ibada shugaba ce kakkai, suka ce bai da mashiga. Su akan gaba, su akan gaba akan wannan fahimta. To ina Malikiya ku? Abu bai tabbata ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ce sai an bi shi. Allah ya ji kan Sarkin Gwandu, ba don ya mutu ba. Wannan rekodin nashi yana nan. Lokacin da aka ga azumi, aka ga wata a wajajen Gwandu, su Argungu, su ina Yawuri, aka ga wata, aka tabbatar da ganin wata, sun ka yi sarkin musulmi bayani, ya ce bai yadda ba. Sarkin Gwandu ya jagoranci sallah wansa hake Argungu aka yi sallah, ina aka yi sallah, ina aka yi sallah, duk sallah ta birkice ko ina. Ya yi jawabi, wannan jawabin mutane sun naɗe shi, shina nan naɗe. Ya yi almara daga ciki, zaman gida biyu, gidan Abdullahi da gidan Shehu Usmanu, gidan wa da gidan ƙani. Sannan daga cikin jawabinsa ya ce akwai wata kwamfuta wadda aka gare su, wadda nan da shekara 100 tana faɗa marar da za a ɗauka azumi da da za a aje shi. Kwamfuta shekara 100 masu zuwa, kaga ta san gaibi. Eh, kaga aya Alqur'ani an tunkuɗe ta cewa la ya'lamul ghaiba. Eh, in ka ci gaba da karatu da wuya mu ko ina. Ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba. Cikin sammai da ƙasai ne ba wanda ya san abin da za a yi gobe in ba Allah ba. To wannan kwamfuta za ta faɗi ganin wata hannan da shekara 100 tana da shi. Alhali annabi ya ce ba a yi, ba hanya taita ba. Imam Malik gashi ya faɗi ba a yi, duk shugaban da ya kasance akan wannan hanya ba a yi mai da'a, ba a biya tai. Wai ina malamai ne? Me yasa ba ku karatun wannan? Ko son rai ne? Son rai ne. Haka zalika Ibn Rajab yake cewa a cikin wani dogon bayani da ya kawo game da sha'anin shugabanni masu jinkirta sallah daga lokacinta, manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a biye musu. Kuna da shugaba, shugaban nan bai sallah cikin lokaci, ba za ku biye mishi ba.
Ba za ku biye mishi ba. Idan lokacin sallah yayi, ku yi sallar ku, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ba a jinkirin wannan sallah saboda shi wannan shugaban bai tashi sallar ba. Lokacinta yayi, to ku yi sallar ku. In sun ka tashi kuna gudun wani abu, to ku bi su ta zama nafila, amma ku kun riga kun yi farillar ku. To akan wannan ne ya gina Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ga hadisi na Ummu Salama, Annabi ya ce sayakunu umara ta'rifuna wa tunkirun. Za ku ainihin wato haɗu, wasu shugabanni za su kasance, za ku sani, za su faɗi abin da kun ka sani na addini, na ibada, kuma za ku ƙi, za ku zo da wani abu wanda ba daidai da shari'a ba. Faman nabazahum naja, wa man itazalahum salima, wa man khalatahum halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi musu da su, ya musanta musu, ya tsira. Wanda ya ƙaurace musu ya tsira. Amma wanda ya yi ainihin wato cuɗanya da su, ya bi su, abi makaɗi a sha kiɗi, ko ba haka ba, ko a sha rawa, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wato alaƙa da su, ya yi cuɗanya da su, Annabi ya ce ya halaka, sallallahu alaihi wasallam. Wai ku haɗa mini cikin manyan malamai na addini, wani malami ne ya zauna lahiya da shugabannin lokaci ne? Ai muna gugunta muku labarin waɗannan shugabannin na addini. Ga Shehul Islam Ibn Taymiyyah, a cikin gidan yari ya mutu. An yi gasa shi gidan yari, amma sawa ƙarshe shekara ta 2 cikin gidan yari sannan ya mutu. Haka ɗai ka sha ɓalas akan addini. Shekara ta 2 gidan yari sannan ya mutu. Duniya ta cika wurin jana'izar shi. To Imam Malik bin Anas, kun ji maganar shi. To haka zalika wannan malami da muka ambata, Ibn Rajab, yake cewa fa naziru hadha, abin da an makamanciyar wannan magana ta ainihin shugaba ya ƙi ibada cikin lokacinta, shine min mas'alatina, a cikin wannan mas'ala tamu, an yashhada shuhudun udulun inda hakim, wasu shaidu adalai su zo su ba da shaida gun shugaba bi ru'yati hilal Zulhijja aw Ramadan, game da ganin wata na ainihin Zulhijja ko na Ramadan. Fa yaqulu, shugaban nan ya ce, hum indi udulun, adalai na guna, wala aqbalu shahadatun, amma ban karɓar shaidar su. Sarkin Yabo ba ya bugo ba, sarki da kai ne yayi wannan hikayar, ko mun san lokacin da ta faru. Yace sarkin Yabo ya bugo mai waya cewa an ga wata Yabo. Yace mishi ai ba ran na aka dibin wata ba. Don me? Yace don ba a yi ba, ba a yi watan ba. To wannan addinin shi ake son mu yi rayuwa a kansa, kuma wai mu bi shi akan dole, wai mu a yi ba, kuma wai har wani ka ya daga hannu ya ce wai yan tawaye, wai ga yan tawaye can. Ai wallahi babu dan tawaye duniya kamar wanda yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi don ganin wata, ku aje azumi don ganin wata. Kai haka nan, wai wani ya ce ma dan tawaye. Wai har wani ya dawo yana cewa wai ba su da hujja illa sumu li ru'yatihi. Kuma ba haka nan ba ne. Hadisai da yawa sun zo masu magana haka. Ba wannan hadisi kawai ya zo mai magana sumu li ru'yatihi ba, shi kadai ba ne, kuma sun sani. Amma wai sai ka ji mutum ya kasa ga kafafen watsa labarai wai ba su da hujja, wai kullum sai wani hadisi.
In hadisi guda na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, ya kamata a yi yaƙi kai ne in mutane ba su yarda da shi ba, har sai sun dawo ga yarda da wannan hadisin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu bari mu kama maganar 'yan hisabi, mu kama maganar astronomers don muna 'yan baya? Saboda haka yana da kyawu mutane su fahimci wannan. Ya ce don ba a haife shi ba, wai ba a haife watan ba, ba a haife shi ba. Ya ce ba zan karɓi shaidar su ba, aw nahwi zalik, koko wani abu mai kama da haka, irin mutum shi zama ne ya ƙi hitowa, mimma ya zaharu fihi annahu ta'ammada tarkul wajib, wanda ke bayyanar da cewa ya ganganta barin wajibi bi gairi uzurin, ba tare da wani uzuri ba. Fa huna, in haka na ko a wannan wurin, la yaltafitu ilaihi, ba a juyawa gare kan wanda ya koma kai ne, a hita batu ne, in ji Ibn Rajab. Wa ya'mal bi muqtadal haqq, mutum yayi aiki da gaskiya, abin da gaskiya ta hukunta kai aiki da shi, kai ta batun magana kowane ne. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Mai Ahalari tun nan ya fara kawo mana hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu da'a ga wani makhluki wanda Allah ya halitta wurin saba mawa wanda ya halitta, shine Allah. Shi Annabi ya ce mu bi manzon Allah, shi Allah ya ce mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Allah yana cewa wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuka yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kun shiryu, ku a shiryayyu. Sai wani ya ce a saki maganar manzon Allah a kama maganar shi. Malamai sun yi maganganu masu dama akan wannan, su Ibn Baz, su Usaimin, su Ibn Hazmin, sun yi dogon bayanai. Na ji Malam Jirga da ya sauka ya ɗan tabo bayanai game da waɗannan abubuwa. Wallahi malamai, akwai karatu babba. In kana karatun matsala ta ganin wata, sai ka ɗauki kamar ba wani babe da an ka musulunci ya ba muhimmanci wanda malamai suka yi kare kaina. Hatta maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya yi akan ainihin hadisin azumi shine ranar da kuke yin azumi, malamai hatta ɗalibai ne sai da sun kai mai gyara a cikin cewa a bi shugaba. Sun ka kawo hujjojinsu don bayani ne ya saba. Suka ce ka yi soyuwa gare mu, kai abin soyuwa ne gare mu kai Ibn Taymiyyah, amma wallahi gaskiya hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi soyuwa gare mu bisa gare ka. Kuma haka na magana kowa abin bari ce in ga maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ake ganin mutanen shirme ne kawai mutane ke yi, kuma ba sa son gaskiya. Mutane a laɓe nan, a laɓe nan. Sannan wannan karatun ba ɓoye shi ke ba. Duk lokacin da aka yi magana, wai me yasa ba za ka je ka yi bincike na ƙwabba ka ga me malaman nan suka ce, su Ibn Qayyim me suka ce, su Ibn Hazm me suka ce game da duk wannan ainihin nukuda da ake magana a kanta, da sauransu, Ibn Qudama ya suka ce, ni sun ka ce game da wannan ainihin qadiyya? Ba mai son ya koma ya karatu, sai dai son rai, kila don ka ɓaci wane, ka ɓaci wane, wani ya baka kuɗi, ka ɓaci wane, wani ya baka mulki, ko ba haka ba? To tayi kai ta ɓacin duk wanda za ka ɓaci, kai ta cin mutuncin duk wanda za ka cin mutunci, amma wallahi ku sani Allah baya zalunci. Sayyidina Aliyu yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadira. Wallahi kar kai zalunci in ka samu damar yin zaluncin nan, kar kai. Ganin wani ya ɗarme maka gindi, ko kuma wani na taimakonka, ko wani na aza ka ga wata hanya, ko wani na baka wani mulki, ko wani na yi ma wani abu dai, kar ka kuskura ka yi zalunci. In ka samu ikon ma ka yi zalunci. Ya ce mi, fa zulmu masdaruhu yufdi ila nadam. Zalunci ƙarshen ƙololo al'amari ne, shine yana kai mutum ga nadama.
Mai zalunci, zaluncin nan wallahi nadama ɗaya zai sa shi. Tanamu aynaka wal mazlumu muntasibun, idanunka suna bacci, shi ko wanda ka zalunta ido nai na nan ne ya zama kahu, ya kahe gaba ga Allah, yana daga hannuwa ne. Yad'u alayka wa ainullahi lam tanami, yana yi ma addu'a Allah shi isan mai, ijiyar Allah ko ba ta kwana. Allah ya ce wallahi la'ansurannahu walau ba'da hin, sai na taimakai wanda aka zalunta ko bayan wani lokaci ne, ko ba yi ma addu'a ba. Kada ma azzalumi, daga cikin abin da Allah bai ba da bashin shi har lahira akwai zalunci. Ka zalunci mutum, ka zalunci mutum, ka san zalunci ne kai ka zalunce shi, Allah bai ƙyale wannan abun har lahira. Tun nan duniya sai Allah ya marmasa maka zaluncin nan da ka yi. Haka saba ma uwaye, cin zarafin uwaye, cin mutuncin uwaye, tun nan duniya sai Allah ya marmasa ma gishirin wannan abu. Ai takaitawa na nufi. Saboda haka ya nuna min lokaci yayi. To ƴan uwa malamai, ku yi ƙoƙari a bi abin da Allah ya saukar da abin da manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani, sai duniya ta zauna lahiya. Kuma duk shure-shuren da aka yi da duk abin da za a yi bai hana addinin Allah ya ci gaba, kuma har duniya ta nade sai an samu mutanen da suna nan tsaye akan hanyar Allah, ko bayan wani lokaci ne, har zuwa tashin alkiyama. Allah ya sa muna cikin su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah, barakallah, Malam Kabiru Shehu Tije, akwai gyaran Allah ta alheri. Alhamdulillah. Na san har gari ya waye in ba malam bai da zai rasa cewa ba. Amma kuma mun tara mutane da kamata in har akwai samari masu ganin da aka tsaye, akwai da ya yi wanda ba su ganin aka tsaye kamar irin mu. A insha Allah za mu kira babban malamin mu wanda zai zo ya taɓa muna daga wannan lokacin zuwa lokacin da Allah ya kaddare mu kira insha Allah. Da yake na yi kira ga masu tambayoyi a rubuta tambaya, amma har yanzu babu wanda ya rubuta tambaya ko ɗaya. Amma duk da haka za mu kira malam